Ina so in gaya muku cewa idan Allah ya yarda, kamar yadda na ce, gobe zuwa jibi za a fito da duk sauran sakamakon zaɓe na jihohi, kuma in Allah ya yarda mun sani cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya
In Allah ya yarda.
Amma a nan jihar Kaduna, ko da yake ba a gama tattara sakamakon zaɓen ba, zai yi wuya idan Bola Ahmed Tinubu zai ci. Me yasa haka? Mun yi sakaci.
Gaskiya ne.
Mun kwanta a gida, mun ɗauka cewa guguwan baya na Buhari ko na APC ko El-Rufa'i ko wani abu zai sa mu ci zaɓe. Mutane da yawa sun faɗi zaɓen nan da ya wuce domin sun zauna gida, ba su fita sun nemi al'umma ba.
Gaskiya ne.
Yan takara sun ma kansu.
Bello baya bacci.
Bello baya bacci, gaskiya ne.
Tarayya ta yaƙi jam'iyyar mu.
Wallahi daga day one off.
Da aka kawo wannan canjin kuɗi da wuyan mai, duk da gangar aka yi don a kada mu.
Gaskiya ne.
Amma akwai jihohi da suka miƙe, ba su yadda wannan ya kawo musu naƙasu ba.
Gaskiya ne.
Mu kuwa ba mu miƙe yadda ya kamata. Yanzu ina kira gare ku, nan da kwana 10 akwai wani zaɓen. Kada mu yadda jam'iyyar PDP ta sa gwamna a jihar Kaduna.
Insha Allah.
Fara dan mu daina ba.
Ba faɗa ba ne, sai mun fita mun nemi mutane, sai mun fita mun yi zaɓe.
Word by word.
Yadda gwamna ya riƙa zagayawa gida.
Wallahi malam, haka ne. Wallahi haka ne, malam. Da jimin Zazzau
Kuma ku bi gida gida in kuna son Uba Sani ya zama gwamnan jihar Kaduna.
Sauran sun yi abin da Aminu da Hafiz
To Allah ya taimake mu gaba.
Amin ya rabbi.
Allah ya muku albarka. Ga Aminu Anti, ga Naziru.